Tijjani ka cewa ne, yana cewa abinda a farkon sirrin yan ɗariƙa tai shi a ƙarshen sirrin da duk waliyan da sun ka samu. To sunan wanda ya shiga ɗariƙa ta yau, shi daga nan zai fara, duk ya wuce su daga ya fara sirri. To shi kuma haka nan Shehu Ibrahim, shi ma abinda a farkon sirrin ɗan faila wanda ya samu fatahi cikin faila nan Shehu Ibrahim, farkon inda zai fara samun fatahi shi a ƙarshen inda duk yan ɗariƙa sun ka tsaya, wa'inda ba su kai ga faila ba. To haka mu ma yanzu duk wanda ɗan sirrin faila, farkon fatahin, farkon sirri ne cikin Allah, shi a ƙarshen abin da 'yan faila sun ka samu, ƙarshen tahiyar su cikin Allah, kai daga nan za ka fara. Saboda su duk 'yan faila ya za ka ga abin da babban abin da suka gwagwarmaya a kai gare shi. Yanzu munan cikin Ƙudusiyya, mi a abin da aka so kowa ya kai gare shi, ba shi azara ba. To su ko 'yan faila, abin da a ƙarshen abin da kowa ka gwagwarmaya ya kai gare shi ne zati. To mu ko ran da ka fara, ran da ka gama tarbiyya, daga bakin halar zati nan za ka fara. To shi yasa su arar masu ga cikin faila shi a kolin azkare, babu azkarin da mutum zai riƙa a cikin faila wanda zai samu zai kai ga duk mukamin da aka so a kai gare cikin faila in ba rad masu ba. To mu ko cikin sirrin faila shi a farkon abin da muka fara da shi, saboda mu kuma shi a mataki na farko. Daga gare shi ne zaka fara daga zati har ka shiga, har tun kana nan kana yi ne har ka kai cikin ƙudsiya, har ka shiga cikin zarra. To kun ga ashe ba ƙaramin arziki Allah ya muna ba.